Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu wanda kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu saurare. Tare da ni Fatima Mas'ud Nadabo. To har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Samra, wanda Salma Mas'ud Nadabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tashar tamu mai suna Kaftan Hausa Novel TV Channel. Ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan mai saurare bai manta ba, mun kwana ne a daidai inda a zuciyar Samra kuwa daɗi ta ji da Adamu bai kai ta har can ba, don ita ma har ga Allah ta ji tsoron murɗa-murɗan ƙattun da ta hango a bakin gate ɗin gidan suna kai kawo. Fitowa ta daga cikin motar tana murmushi, ta buɗe jakarta don ba wa Adamu kuɗinsa. Kafin ta miƙa masa ya ja motar, sai da yayi nisa da Samra ya leƙo ta windo ya ce, "Ranki ya daɗe, sai gobe, kuma Allah ya sa gobe ma mu haɗu." Ɗan murmushi Samra ta yi, a hankali ta furta, "Ba ka da hankali." Sai da Adamu ya ɓace wa ganin Samra sannan Samra ta yi wuf ta tari tasi zuwa Suleja. Kasancewar direban motar na sauri, basu wani daɗe ba suka iso Suleja. Suna karyo kwanar gida ta hango rintsatsiyar motar Ammi fake a ƙofar gidansu. Mamaki ne ya lulluɓe Samra. Mai ya kawo Ammi gidansu? Ko dai Tanko direba ne ya zo biya mai mota kuɗinsa? Samra ta yi sannan ta ƙaraso ƙofar gidan, a hankali ta tura ƙofar ta shige. Zaune a tsakar gida ta samu su Mama har da Ammi suna hira sama-sama. Ɗauke da sallama a bakin Samra ta shigo. Tana shigowa Ammi ta washe baki, Samra ma murmushi ta saki ta ce, "Ammi." Da sauri ta ƙarasa gare ta tana kallon Ammin yadda kwana biyu ta faɗa kamar wani abu na damunta, kamar kuma ta yi rashin lafiya. Gaishe da Ammin ta yi ta amsa fuska ɗauke da fara'a. Samra ta ce, "Ammi, kin yi rashin lafiya ne? Na ga kin rame." "Ba dole nake ramewa ba tunda kin guje ni Samra, yanzu babu ruwanki da ni, laifin Hanan ya shafe ni." Kunya ce ta kama Samra, a gaskiya bata kyauta ba. Ya za a yi laifin Hanan ya shafi Ammi, duk zaman mutuncin da suke da irin kirkin da Ammi ke mata? Ammi ce ta katse mata tunani da cewa, "Na zo bikon ki ne Samra, don Allah ki dawo bakin aikin ki. Gidan gabaki ɗaya ba daɗi, muna kewar ki, ko ba za ki yi aikin ba, please ki dinga dawo. Ki dawo mu dinga ganin ki Samra." Ammi ta ida zancen cikin sanyin murya. Gwaggo da fitowarta daga kewaye kenan kunnen ta ya ji mata abin da Ammin ta ce. Aje butar hannunta ta ce, "Ahir wallahi, ai ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Haka nan ta je ku kama ta ku mata duka, yanzu kuma dan rashin gaskiya an biyo ta har gida, wato ta je ta ci gaba da yi mata cin kashi. To an gama, ai dama ba yau jikar taki ta fara ci mata mutunci ba, kina kallo. Ita dai uwana da ta sanya kanta da ranta bautar ana mata cin kashi ta ci gaba, 'yan lele kuwa ta gama." Gwaggo na magana tana huci kamar yanzu abin ya faru. Haka Ammi ta dinga ban baki, amma fir Gwaggo bata san zancen ba. Mama ce ta ce wa Ammi kar ta damu, insha Allah za ta lallaɓa Gwaggo, komai zai yi daidai. Samra ma magana mai daɗi ta yi wa Ammi, ita ta turo Ammi da kanta har bakin mota, da taimakon Mama suka sa ta a cikin mota. Samra ta naɗe wheelchair ɗin Ammi ta sa a boot, tare da Mama suka koma cikin gida. Samra na ɗaga musu hannu har suka ɓacewa ganinta. Da daddare bayan su Mama sun kammala cin abincin dare, su duka suna zaune a ɗakin Gwaggo suna fira jefi-jefi. Mama ce ta katse firar da cewa, "Gwaggo, don Allah ki yi haƙuri ki bari Samra ta ci gaba da aiki gidan Ammi. Ammi na matuƙar buƙatar Samra kusa da ita." "Ya isa, kar ki ishe ni da soki burutsu. Maganar Samra ta koma gidan nan aiki ta ƙare. Sanda jikarta ta wanke ta da mari kina kallo ba abin da kika ce, sai yanzu kuma ki dawo kina faɗa min wata ƙabali da ba'adi, to ba zan ɗauka. Babu inda Samra za ta koma, jikata ba jaka ba ce." Mama za ta ƙara wata maganar Gwaggo ta ɗaga mata hannu. Ganin haka ya sa Mama jan bakinta ta yi shiru. Duk wannan maganar da ake, Samra na gefe tana jin su. Sai da Mama ta fita sannan Samra ta matso kusa da Gwaggo da ke kwance tana sauraron rediyo tana yi mata tausa. Ta ce, "Gwaggo, Ki yi haƙuri ki bari na koma aikin nan. A hanyar zuwa aikin nan fa kike fatan na haɗu da Alhaji, kuma kin ga da kayan jikar Ammi nake samu ina fita. Yanzu idan kika ce na daina aiki, to da me zan yi ƙarya? Shiru Gwaggo tayi tana sauraron Samra. Samra kuwa daɗi ta ji ganin za ta shawo kan Gwaggo. Jinjina kai Gwaggo tayi ta ce, "Yarinya, kin yi gaskiya, kin hango abin da ban hango ba. Dama fa da zaryar da kuke zuwa Abuja da ita na sa da ita na ke sa ran ko ke ma zaki haɗu da attajiri." To kin gani Gwaggo, idan yanzu na daina aiki ba ni ba zuwa Abuja fa, balle na haɗu da abin da kike so ɗin. Ba ma zai yiwu ba. Fata na ki je inda zaki huta Samra. Kyanki mai hali yadda zaki ƙara murjewa ki ɓulɓul ki gwanin ban sha'awa. Don ko wannan fatar taki sheƙi zata ƙara kika auri wani alhajin Abuja. Yanzu mu je mu kwanta, zan yi tunani akan maganar ki, amma fa ba zan ɗauki a dinga dukan ki ba tamkar jaka ba. To, Samra ta ce wa Gwaggo tana mai ci gaba da yi ma Gwaggo tausa. Har bacci ya ɗauke ta sannan Samra ta kashe hasken ɗakin, ita ma ta kwanta tare da yin addu'ar bacci. Bata ɗau wani lokaci ba bacci ya ɗauke ta. Washe gari tun da asuba Samra ta tashi ta share gidansu ƙwal, ta yi wanke-wanke tare da ɗebo ruwa ta ciccika ko'ina, sannan ta hura wuta ta ɗaura ruwan koko. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ruwa ya tafasa, ta sheƙa koko sannan ta jefa fanke. Dama tun jiya ta kwaɓa fulawar ta da safe ta kumbura. Bayan ta kammala ne ta ɗaura wa mama ruwan wanka. Ɗakin Gwaggo ta wuce da kayan karyawa, kasancewar dama a can suke karyawa. Gwaggo da Samra plate ɗaya suka ci abinci, kasancewar dama kullum haka suke cin abinci tare. Mama na gama karin kumallo Samra ta haɗa mata ruwan wanka. Toilet kawai ta shiga ta yi wanka, tana fitowa Samra ta shiga. Kallon mama Gwaggo ta yi da ke shafa ta ce, "Uwani, na janye maganar Samra ba za ta koma bakin aikinta ba. Na yarda ta koma bakin aikinta yanzu, amma a bisa sharaɗi ko kallon banza ban yarda jikar matan nan ta mata ba, dan ba zan ɗauka ba. Ni mai iya zuwa gida ne a yi rashin mutunci da ni kan 'yan lele." Mama ta ce, "Insha Allah Gwaggo, ba abin da zai kuma faruwa. Na san Ammi za ta yi ma tufkar hanci da izinin Allah." Allah ya sa, Gwaggo ta ce. Mama ta bi ta da amin. Hakan ya yi daidai da shigowar Samra ɗakin ɗaure da zani. A gaggauce ta shirya, kasancewar tare da mama take son su fita, kuma ta ga mamar ta shirya. Uniform ɗinta ta ɗauko black and white ta shirya ta yi wani irin kyau, duk da ba wata kwalliya ta yi ba, sannan ta yafa mayafi a kanta, don yau ba ta ra'ayin sa ɗan ƙaramin hijab ɗinta. Idan ka ga Samra cikin shigar kayan aikinta sai ka rantse Samra wata ma'aikaciyar banki ce ko lauya, saboda kayan da ke jikinta da yanayin yadda suka amshe ta. Tare da mama suka fito, basu wani daɗe a titi ba suka samu abin hawa. Kai tsaye Abuja aka wuce da su, kasancewar ba wasu passengers a tasi ɗin. A bakin gate ɗin gidan Ammi mai tasi ya tsaida motarsa, mama ta ciro kuɗinsa ta basa cas. Suna turo ƙofar gidan Akintola mai gadi ya wangale baki cikin nuna jin daɗi ganin Samra, suka gaisa da mama, yana cewa cikin Hausarsa wadda bata fita, "Yau Samara ta dawo bakin aikinta kenan, amma na ji daɗin ganin ki yau, kwana biyu gidan ba daɗi Samara." Murmushi Samra ta masa ta ce, "Na rasa ranar da kai da Tanko za ku fara kiran sunana daidai. Samra nake ba Samara ba." Mama ce ta ce, "Ai ko kin shekara kina gyara masu suna ɓatawa, ba ma kamar Akintola wanda ko Hausa da yaya yake yin ta, balle kuma faɗin sunanki." Har suka shigo cikin gida suna maganar da mama. Lantana da ke mopping sakin mopar tayi ta ƙaraso gurin Samra ta rungume ta tana cewa, "Oyoyo, ga Samra mutan gida, Samra ta dawo, Samra mun yi kewarki da yawa." Baki ɗaya Lantana ta cika gidan da ihun murna, har da sauran 'yan aikin da suka ji abin da Lantana ke cewa, su ma suka fito suka rufe Samra suna murna. Mama kuwa girgiza kai tayi tana murmushi ta wuce bakin aikinta bayan ta leƙa sun gaisa da Ammi. Hanan da ke kwance saman bed, hayaniyar ma'aikatan gidan ne ya tashe ta daga baccin da ya fige ta. A ƙufule ta fito daga ɗaki kamar kububuwa, a tsawace tace, "Wannan wani irin iskanci ne? Kuna cika min gida da ihu saboda samun guri irin naku. Maza ku koma bakin aikin ku ko na maku rashin mutunci, sakarkarin banza da wofi.
Gidadawa 'yan ƙauye. Sumu-sumu Lantana suka koma bakin aikinsu. Samra da ke tsaye tana bin Hanan da wani irin kallo wanda muna iya kiransa da kallon tur da halinki. Dawo da kallon ta Hanan tayi wajen Samra tana shu'umin murmushi tace, "Ai dama na san dole ki dawo aiki. Ai talauci ba daɗi gare shi ba. Dole a dawo a cigaba da yi mana bauta muna biya. Dama kyan matsiyaci kenan yayi a biya shi." Murmushi Samra tayi ta ƙaraso wajen Hanan. Kalaman Hanan na mata suya. Tace, "Gara da kika ce biya ba kyauta ba. Hakan yana nufin cewa aiki nake ina cin gumi na halak. Sannan ni ba kowane karabiti nake wa aiki ba." Ƙasa da muryarta tayi tana cewa, "Na fi ƙarfin na yi ma maki aiki, sai dai na yi wa kakarki, mahaifiyar jatuminki." Samra ta faɗa tana wani shu'umin murmushi. Hannu Hanan ta sa ta ɗaga za ta ɗauke Samra da mari. Samra ta riƙe hannun gam tace, "Kar ki kuma ko da wasa. Ni ba irin 'yan aikin da ake rainawa ba ce. Aiki nake ana biya na. Don haka ba zan ɗau raini ba." Sannan Samra ta yi wurgi da hannun Hanan. Tsare Samra da ido Hanan tayi tana mamaki. Yaushe Samra ta iya ta yi baki haka? Samra ce ta katse mata tunani da cewa, "Ba ni hanya na wuce, dan na san yanzu kakarki na jira na na bata taimakon gaggawa wanda baku taɓa iyawa sai an samo irin mu 'yan aiki." Samra na kai aya tayi gaba cikin daka tsawa Hanan tace, "Samra." Juyowa Samra tayi ta langwaɓe kanta irin na tsageru yaran nan. Hakan yayi daidai da fitowar Ammi ana turo ta a wheelchair. Wata harara Ammi ta watsa ma Hanan tace, "Halin tsiyar naki zaki fara daga zuwan baiwar Allah nan. Kin san ya akayi ta zo ne da har zaki fara mata rashin mutunci irin naki? Idan har zaki ci gaba da wulaƙanta min ma'aikata, to gab kike da ki koma gaban iyayenki, dan ba zan ɗauki irin wannan cin mutuncin ba." Murmushi Samra take tana kallon Hanan tana girgiza kai tana mata gwalo. Wani baƙin ciki ne yayi ma Hanan tsaye a wuya. Bata san sanda hawayen ɓacin rai suka fara gangaro mata ba. Da Ammi ta san irin maganganun da Samra ta faɗa mata, ai ba za ta yi mata haka ba. Da gudu ta faɗa ɗaki tare da buga ƙofar ɗakin da ƙarfi har sai da Samra ta firgita. Da taimakon Samra Ammi ta yi komai cikin jin daɗi. Yau farin cikin fal a zuciyarta. Samra na bata kyakkyawar kulawa. Ta ci abinci sosai wanda rabon da ta ci wani abinci mai yawan haka tun ranar da Samra ta sa ƙafa ta bar gidan. Tanko direba kuwa ya fi kowa jin daɗin Samra ta dawo abokiyar faɗansa. Yanzu za su ci gaba daga inda suka tsaya. Kuma dama yana son yi mata albishir yanzu Oga ɗan mama na bashi makullin motarsa ya kai shi unguwa. Dama ta samu da su ma za su dinga shiga. Har dare yayi Samra na ɗawainiya da Ammi ba tare da ko hutawa ba. Ammi na jin daɗin hakan. Samra bata gajiyawa da kula da ita. Alwala tayi wa Ammi kafin ta kwanta tana shirya ta cikin kayan baccinta. Ammi tace, "Samra, ina jin daɗin wannan alwalar da kike min kafin nayi bacci. Kwana biyu da ba kya nan bana samun mai yi min." Murmusawa Samra tayi tace, "Ai yanzu na dawo Ammi. Insha Allah zan ci gaba da baki kyakkyawar kulawa." Murmushi Ammi ta saki tana mai ƙara jin daɗin kalaman Samra. Gasawa Ammi ƙafarta tayi kamar kullum ta gyara mata saman filonta ta kwanta tare da ja mata blanket tace, "Ammi, sai da safe, mu za mu wuce." "To Samra, idan kun fita Tanko direba na zaman jiran ku ya maida ku gida." "To," Samra tace tare da kashe hasken ɗakin. Tana fitowa ta haɗe da Mama a falo, da alama zaman jiranta take. Jakarta Samra ta ɗauka suka fito, lokacin Tanko direba na zaman jiran su ya kai su gida. Washe gari da safe bayan Samra ta shirya tsaf cikin shirinta na zuwa aiki, ɗaukar jakarta tayi ta rataya da sauri ta fito, lokacin har Mama ta kai bakin ƙofa. Da ƙarfi tace, "Gwaggo, mun wuce." "Allah ya kiyaye hanya 'yar lele, kuma ya tsare mun ku." "Amin Gwaggo." Suna isowa titi suka samu abin hawa, kasancewa akwai passengers yasa aka biye-biye da su sannan aka wuce da su gidan Ammi. Ɗauke da sallama a bakin su suka shigo falon, lokacin Ammi tana zaune a dining area tana cin abinci. Da gudu Amir ya rugo ya rungume Samra yana dariya, ta ɗaga shi sama Samra tayi tana cewa, 'Yan hutu an dawo, yaushe ka dawo Amir? Jiya da daddare Anty Samra, ya Mahir ne ya maido ni. Ja masa hanci Samra tayi tana cewa, to ina tsaraba na? Samra ta ida zancen tana riƙe ƙugu. Amir da ke washe baki ya ce, bari na ɗauko maki anty, dama na maki tsaraba ke kaɗai nayi mawa, ko Ammi ban yi mawa ba. Murmushi Samra ta saki tace, a lallai wannan tsarabar ta musamman ce, ni kaɗai yaron kirki yayi ma tsaraba. Ammi da ke gefe murmushi take tana kallon diramar Samra da Amir. Da gudu Amir yayi hanyar bedroom ɗinsa don ɗauko wa Samra tsaraba. Ta gaishe da Ammi Samra tayi, Ammi tace, sarkin rigiman ya dawo, yanzu zai fara matsa maki. Murmushi Samra tayi tace, ba komai Ammi. Murmusa Ammi tayi tace, yanzu bana buƙatar komai, duk abinda zan buƙata Mahir ya min before ya fita. Ko zan nemi wani abu sai anjima. To Samra tace tana rufe bakinta. Yayi daidai da dawowar Amir ɗauke da wata 'yar jaka ta shopping, yace, Anty Samra, ga tsarabar ki. Washe baki Samra tayi ta amsa ta buɗe, kaya ne kala biyu masu kyau da tsadar gaske. Zaro kayan Samra tayi, riga da skirt ne English wears, sai leshi da awarwaro da black shoes. Kallon kayan Samra tayi tana cewa, amma nagode yaron kirki. Washe baki Amir yayi yace, to anty, kije ki gwada ki gani idan ya maki. To Samra tace tare da haɗa kayan. Kicin ta fara zuwa ta nuna wa mama. Mama tace, ai ko mun gode, Amir na ji da ke. To Allah ya bar ƙauna. Murmushi Samra tayi tare da wucewarta ɗakin Amir ta sanya kayan. Shirt ce red mai zanen black flowers da shirt irin mai buɗewa white. Ƙasan skirt ɗin da ratsa red flowers. Shiryawa Samra tayi cikin kayan, ta tura shirt ɗin cikin skirt ɗin, ta sa awarwarayen hannunta. Kallon mirror Samra tayi tana murmushi, mamaki ne ya lulluɓe ta ganin Amir ya san size ɗinta, babu abinda ya mata yawa ko kaɗan. Kallon kanta take ta cikin mirror yadda tayi kyau cikin kayan. Falo ta fito, Amir na zaune saman kujera har da Ammi. Juyawa tayi tana cewa, yaron kirki, kalli yadda kayan suka mun. Amir da ke zaune saman kujera yace, wow Anty Samra, kinyi kyau. Ja masa kumatu Samra tayi tace, yaron kirki, ya akayi ka san size nawa? Ba ni na zaɓo ba, ya Mahir ne nayi wa kwatancen girman ki, shine ya siyo. Nace mashi idan bai maki daidai ba sai ya biya ni kuɗi na. Murmushi Samra tayi tare da sakarwa Amir peck. Ammi da ke gefe tace, gaskiya kayan nan sun maki kyau, tamkar dan ke aka yi. Gaskiya Mahir yayi namijin ƙoƙari, duk da bai taɓa ganin ki ba, amma ya iya zaɓo daidai size naki. Ko da yake wannan ƙoƙarin Amir ne, shi ya iya kwatancen naki da kyau. Murmushi Samra tayi zata cire kayan ta maida uniform ɗinta. Ammi tace ta bar kayanta jikinta, ba sai ta cire ba. Kiran sallar azahar ne ya tashe Samra a falo, da kanta ta taimaka wa Ammi tayi alwala, sannan ita ma tayi, suka gabatar da sallah. Bayan sun idar ne Samra na zaune tana ciyar da Ammi abincin rana, Hannatu ce ta faɗo mata a rai. Duka duka a nan zamu dakatar da shirin namu. Ku tare mu a shirin mu na gaba. Ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu tare da ƙararrawa.